Kamar yaya mutum ya sa ka tsaron dukiyarsa, an baka shago ka tsare, ka ciri wani abu a cikin dukiyar ba izininsa, wallahi sai Allah ya saka masa. Ko kyauta kai da shi, especially iskancin da matasanmu suka ɗauko yanzu. Ganin babu aikin yi, wani ya buɗe ma shago, amma saboda mugunta na matasanmu, mai shagon fa wayar shi dududu bata wuce 10,000 ba, amma yaron nan ba zai sati biyu ba ya ka gan shi da wayar 300,000. Za ka yi wa Allah ƙarin bayani, Allah dai ya kai mu lahira. Ya sai wa budurwarsa MTN na 10,000 ya tura mata. Za ka yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsaye. Haka masu fawa, kana mahauci an kira ka za ka yanka hakika na suna ko dabban lahiya, ko wani mawadaci yana da buƙatar ya fantasiya a gidansa, daga kiran ka ka yi fiɗa, akwai wani mugun buhu da suke yawo da shi, ana fedewa ana fedewa, beb, sai kaga an jefa wani nama cikin buhu. Ka ci masifa, ka ci bala'i. In naman rago ne, duk ragon duniya sai ka zo da shi akan kara tashin alkiyama. In naman saniya ne haka, idan naman raƙumi ne haka. Ku ji tsoron Allah, ku daina wa.